Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na ranar yau. Wanda mai sauraro, sai ka gyara zama domin ka ji abin da muke tafi da shi a cikin labaran namu, tun daga wato yarjejeniya da aka kulla a yanzu haka tsakanin wato ƙasar Nijar da kuma wato ƙasar Iran. Sai dai a yanzu haka 'yan ƙasar ta Nijar, musamman magoya bayan hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum da magoya bayan Muhammad Isufu, wato wanda suke goyon bayan wato mulkin farar hula a jamhuriyar Nijar, na wato wata suka da kuma wasu kalamai game da wato gwamnatin soji ta wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani a yanzu haka. Wanda mai sauraro, sai ka biyo mu cikin wannan labarai domin ka ji wannan kalami da 'yan ƙasar ta Nijar magoya bayan wato farar hula ke faɗi akan batun da wato wannan hulɗa da aka ƙulla tsakanin wato ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar da kuma wato ƙasar ta Iran. Wannan babu shakka, mai sauraro, kafin mu fara ma kan wannan batutuwa da ke faruwa a ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta ya mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe. Wanda babu shakka wannan wato alaƙa da aka kulla tsakanin Nijar da kuma ƙasar Iran ba akan komai aka kulla ta ba, sai illa akan wato batu na hare-haren 'yan bindiga da ake fama da shi a ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar da kuma hare-haren ƙungiyar ISWAP, wanda babu shakka wannan hare-hare ke wato kashe mutane da kuma iban mutane don karɓar kuɗin fansa da dai sauran wato matsaloli da wato wannan hare-haren 'yan bindiga da ke kawo a ƙasar ta Nijar, wanda hakan nesa wato gwamnatin CNSP ɗin ta wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ta kulla alaƙa tsakaninta da wato ƙasar Iran domin samun makamai da kuma tallafin soji, wanda hakan zai sa wato a kawar da ta'addancin da ke kamari a wato ƙasar ta Nijar a wannan lokaci. Wanda babu shakka wannan batu na hare-haren 'yan bindiga na taɓarɓarewar tsaro a ƙasar Nijar yana daga cikin abin da ya jawo wato sojojin ƙasar suka yi wato juyin mulki, wanda suka hamɓarar da wato gwamnatin hamɓararren shugaban ƙasar wato Muhammad Bazoum a ƙasar ta Nijar. Sai dai babu shakka kawo har yanzu batun ta'addanci a ƙasar ta Nijar ke ci gaba da ƙara ƙamari, duk da wato irin ci gaba da wato ake samu a ƙasar ta Nijar. Amma sai dai wato matsalar tsaro har yanzu ana fama da shi a ƙasar ta jamhuriyar ta Nijar. Sai dai batun wato taɓarɓarewar tsaro na hararen 'yan bindiga ba waya iya ƙasar Nijar ke fama da shi ba. Idan muka duba da wato ƙasar ta Benin, duk da wato tallafin soji da wato take samu daga ƙasar ta Faransa, wadda wato idan baka manta ba, ƙasar Nijar da Burkina Faso da ƙasar Mali suke yanke alaƙa da take tsakaninsu da wato ƙasar ta Faransa. Wanda idan baka manta ba, mai sauraro, a lokacin da wato ƙasar ta Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali suka yanke wannan hukunci, wasu wato 'yan Nijar da kuma Burkina Faso da ƙasar Mali na ganin cewa babu shakka wannan batu da suke ganganci ne, domin babu shakka ana samun taimako daga wannan sojoji na wato ƙasar ta Faransa. Sai dai gashi a wannan lokaci wato ta'addancin ke ƙara ƙamari, kamar yadda ita ma ƙasar Benin ɗin duk da tana samun wato tallafin soji a ƙasar ta Faransa, amma sai dai abin a kodayaushe su ma na ƙara ƙamari, wanda hakan ya sa wato ƙasar ta Nijar ta tabbatar da cewa wato ƙasar Faransa ba ta taimaka mata da komai, sai dai wato ita ƙasar Faransa ita ce take amfanuwa da wato ƙasar ta Nijar.
Wanda babu shakka, kamar yadda muka lissafo ma, wannan ƙasashe na fama da wato hare-haren 'yan bindiga da ƙungiyar ISWAP. Haka wato ƙasar Najeriya ke fama da irin wannan ƙalubale na wato taɓarɓarewar tsaro. Wanda yanzu haka masana sharhi da dama na ganin cewa ya kamata wayannan ƙasashe da suke fama da wato ta'addanci na wato taɓarɓarewar tsaro su haɗe kansu guri guda domin tabbatar da wato ƙasashensu wato sun samu zaman lafiya. Domin babu shakka, mai sauraro, idan baka manta ba, 'yan kwanakin baya shugaban ƙasar wato ƙasar Benin ya tabbatar da cewa batun wato taɓarɓarewar tsaro wanda ake fama da shi a wasu ƙasashen Afirka yana daga alaƙa da wato rabuwar kai da aka samu tsakanin wato ƙasashen Afirka. Wanda kuma babu shakka shugaban ƙasar na Benin ya tabbatarwa da wato duniya cewa idan wato wayannan ƙasashe na Afirka suka ƙara haɗe kansu guri guda, babu wato rikici tsakaninsu, to fa babu shakka batun taɓarɓarewar tsaro za a samu wato nasara na shawo kan wato wannan ta'addanci da ake fama da shi a wasu ƙasashen na Afirka, irin su wato Jamhuriyar ta Nijar ɗin, ƙasar Benin, Burkina Faso da wato ƙasar Mali da kuma wato ƙasar ta Najeriya da sauran wato wasu ƙasashe a yankin Afirka da suke fama da wannan hare-haren 'yan bindiga da wato ƙungiyar masu iƙirarin jihadi. To masu sauraro, menene ra'ayinka game da wannan lamari da ke faruwa a ƙasashen Afirka? Mu dai nan muka kama ƙarshen wannan labarai da muke tafa da shi. Amma idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, daga dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. Sannan kada ka manta kai mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode.